Audio Jungle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحابته وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا، ونسألك اللهم أن تجعل العلم حجة لنا لا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wato yan uwa, bayani akan abubuwa guda biyu. Wato na farko shine zakar fidda kai, na biyu shine kuma idi.
Na yi atishawa ne.
Yan uwa, zakar fidda kai wata akan ce mata zakar kono, ko da yake wajen ɓangaren mutanen Sokoto munan muna cewa zakar fidda kai. To ita ana kiranta wato zakatul fitr ko kuma sadaqatul fitr. Malamai sun ba da labari cewa sun yi magana biyu. Wasu sun ce zakar fidda kai wajibi ce, wasu kuma suka ce a'a, sunna ce. To faɗin cewa sunna ce, wannan shine zancen da ya fi shahara a wurin malamai. Wasu sun ce wajibi, wasu sun ce sunna. Saboda haka idan an ɗauka cewa wajibi ce, wanda duk ya musun shar'anta ta to ya zama kafiri, tunda an ce wajibi ce. In kuma an tafi akan sunna, wanda ya tabbatar da an shar'anta ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta ta, ya yarda da haka, amma ye musu, to wannan ba zai kafirta ba, ba za a ce masa kafiri ba in an tafi akan cewa sunna ce. Sannan ita in an ce zakatul fitr, abinda ake nufi zakar jukkuna, jukkuna, domin tara taya da jukkuna. Kuma abu na biyu, ana kiranta zakatul fitr saboda wato an wajabta ta ne bayan an gama azumin Ramadana, an sha ruwa, kama a ce zakar shan ruwa. To wato shi yasa aka kirawo ta wato zakatul fitri. To ita wannan zakatul fitri, menene gwargwadon abin da ake bayarwa wanda ya wajaba kowane mutum ɗaya ya fitar da shi ko kuma a fitar masa? To shi ne wato aka ce sa'i guda ɗaya, sa'i wato kwano na awo babba, ba ɗan mitsitsi ba, wanda zai cinye arba'atu amdadin, mudun nabi huɗu, a ɗauko ɗaya a zuba, a ɗauko ɗaya a zuba, a ɗauko ɗaya a zuba, har sau huɗu mudun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine kowane mutum ɗaya mudun nabi huɗu za a bayar. Sannan dalili da ta zama wajibi a cikin sunna wacce take almudahara, a tsarkakewa, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan an duba hadisin da ya zo cikin Muwaɗɗa, littafin nan na Imamu Malik Muhi Sunna, a cikin Muwaɗɗa akwai hadisi daga Abdullahi ɗan Umara, Allah ya ƙara yadda ga shi Abdullahi da babansa Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa faraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sadaqatal fitri fi Ramadana alal muslimina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faralta zakar da kai a ƙarshen watan Ramadana akan musulmi. Wato wannan faraltawar, kamar yadda muka faɗa, wasu sun ce sunna, wasu sun ce kuma farilla. To saboda haka ita wannan zakka ta fidda kai, wa qad furidat fi sanati saniyati min al hijrati, an faralta ta ne a shekara ta biyu a Madina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, kamar yadda zakar dukiyoyi ma ai ita ma a shekara ta biyun aka faralta ta. To sannan abu na gaba shine ita wannan zakka me ake bayarwa? Zakatul fitri, zakar da kai, an ce a ba da kwano guda, wato mudunabi 4. To me ake bayarwa? To ana bayar da min galibil quti, galibil quti, wato abincin da ya fi yawa a wannan gari, abincin da ya fi rinjaye a wannan gari, to shi za a bayar. Wato sinfi sinfi ne na abinci guda 9, irin su alkama ko sha'ir ko sult ko gero ko dawa ko shinkafa ko ma dabino ko zabibi ko cikui wanda aka busar da kumfar nonon raƙumi, aka zamana shi ne abincinsu, aka daskarar da shi, shi ake niƙawa a ci shi. To inda shi ne murin jayin abinci, to shi kenan, to shi za a bayar. Sannan akan wa ta wajaba, waye ya zama wajibi ya bayar da ita? Shine aka ce alal mukallafi, ta wajaba akan baligi mai hankali, baligi wanda yake ya balaga kuma yana da hankali, ba mara hankali ba, ba kuma yaro ba, ba ta wajaba akan yaro ba, wato sai baligi. Yaro sai dai mahaifinsa ya yi masa ko kuma wanda yake ci da shi, kamar yadda za a faɗa nan gaba. To ita wannan zakar fiɗiri, bayan mun faɗi wanda ta wajaba a kansa, to sai ya zamana kuma ta wajaba a kansa bai bayar ba, kenan yana da iko. To walam tafut, ba ta tsere mai ba saboda ikon nan da yake da shi, ba ta tsere mar ba, tana kansa. Dai baligi ne shi mai hankali, ya zama maliyan mawadaci, yana da kuɗi lokacin da ta wajaba, sai ya ƙi fitarwa har lokacinta ya huce. To wannan wato lokacinta kuma yana hucewa ne da faɗuwar ranar idi. Idan ranar idi rana ta riga ta faɗi, to lokacinta ya huce. To amma da ta huce mar yana da ƙarfi, yana da dukiya, ya ƙi, to wannan latas kudu ba ta saraya a kansa ba, domin ita wala tasqudu bi mudhuwi zamaniha, ba ta saraya don zamaninta ya huce, amma ga wanda yake da wato iko a lokacin da ta waje ba. Amma in ba shi da shi, wato yana fakiri, to wannan ta faɗa a kansa. To kuma za a iya yin ta ko da rance, rance wa ajaza adbi salafi, ko da rance. Ma'anarsa shine wanda ya kasance mabukaci lokacin wato wajabcin zakar fiɗiri, ina cikin babu, amma ya samu man yusallifuhu, wanda zai bashi rance gwargwadon abin da yake kansa. To wannan Ya zama wajibi a kansa ya karɓo wannan rance ya bayar, amma iza kana yarju wafa'a, in yana ƙaunar zai iya biya, zai iya biya. To wasu malamai sun ce faɗi biyu ne, wasu sun ce in dai har zai iya biya, yana da abin da zai biya kuma zai iya biya, to wajibi ne kar. Wasu ko sun ce a duk da haka dai, tunda a lokacin babu, ba wajibi ba ne, wato ta saraya a kansa. Kuma in ya kasance la yarju wafa'an, ina ganin shi yaushe zai samu ya biya, baya ƙaunar haka, to wannan fala yajibu alaihi, bai wajaba a kansa ba ya je ya ciyo bashi. Wannan ittifaki, malamai sun yi ittifaki, in dai ya san bai da abin da zai ba, wannan ba shi da abin da zai biya, to kada ya je ya ciyo bashi ya biya wannan, ya zo ya ba da wannan zakar wato fidda kai. To saboda haka sai kuma wa ta wajaba a kansa, bayan an ce baligi mai hankali, to ta wajaba a kansa an nafsihi, ya fitarwa kansa da kansa, da kuma wanda wajibi ne ya ciyar da shi. Ga wani yana ƙarƙashinsa, to shi kenan yana kan wannan baligi mai hankali da ta wajaba a kansa ya ci, ya fitar da wanda yake ciyar da shi, in dai ya zama wanda yake ciyarwa ɗa ne kuma musulmi mai iko a bisa fitar da ita dukkanta. To saboda haka sai ya fitar masa, wato kamar me? Kamar iyayensa waɗanda suke fakirai, ko mai mara hidima. Kaga mai mara hidiman nan, wato zai fitan masa in ya zama ina ƙarƙashinsa, kuma ya zama ahalin yin hidiman ne, to sai ya fitan masa. To haka duk dai wanda yake wato tukunyarsa, abincinsa yana ƙarƙashinsa, wato zai fitan masa, kamar matansa ko matarsa. Amma matuƙar sai da wannan sharaɗi. Sharaɗin shine wato ba kafirai ba ne, kamar wanda yake auren kaga Ahlul kitabi, da kaga ba zai fitan mata ba kenan. Wannan shine waɗanda ake fitarwa. Duk dai wanda ka san yana ƙarƙashinka, to wajibi kamar miji ya fitar da zakar fitiri ga matarsa da hadiminsa, sai ya fitar musu. Kamar yadda muka faɗa, an sharɗanta ya fitar wa iyayensa mabukata. To amma wanda ya auri baiwa aban mallaka ga waninsa, to shi kenan kaga shi yana kansa ya fitarwa da matan nan tasa wacce wani ya mallaka, kamar yadda ai ci da matar yana ƙarƙashinsa. Amma 'ya'yan da suka haifa, to shi ba zai fitar ba, tun da 'ya'yan baiwa ne, ai kaga suna da sayidi, shi kuma wato ciyar da su akan wato mai baiwar yake kenan, wato shi zai fitar musu. To sannan wa ake bawa zakar fiɗiri? Wa za a bawa? Ana bawa fakiri musulmi, ɗa ne shi, namiji ne shi kai ko mace, ƙarami ne ko babba. Amma ba a bayar da ita ga bayi ko musulmi ne, domin su wato wadatuwarsu ai tana wurin shugabansu, ba a ba da ita, ba sa ciki, da su ba za a ba su ba. To saboda haka in aka bayar da ita ga wanda ba mabukaci ba, mawadaci, to kaga bata isu ba. Bata isu ba. Haka nan aka ba wa kafiri, ko da mabukaci ne shi kafirin, wato bata yi ba kenan. To sannan zakar fiɗiri, abu na ƙarshe akan magana a kanta, wato shine malamai sun yi saɓani cikin wane lokaci ne ta wajaba. A faɗi na farko aka ce rana tana haɗuwa a ƙarshen watan Ramadana, to ka iya fidda zakar fiɗiri a wannan lokaci, in ji Malam Ɗan Ƙasim ya kawo wannan a cikin Mudawwana. Sannan Ibn al-Hajib da waninsa su ma sun shahara wannan magana, a iya fitar da ita da zarar rana ta faɗi a azumi na ƙarshe na watan Ramadan. A wani faɗin kuma a'a, aka ce sai alfijir, tajibu bi ɗulu'il fajar yaumil idi, tana wajaba ne da ɓullowar alfijir ɗin ranar idi. Wannan shine ruwayar Abdurrahman ibn al-Qasim da wasu daga Imam Malik. Shi kuma Malam Abahari shi ma ya shahara wannan, ya ɗauki wannan. Ibn Rashid da Ibn al-Arabi su ma, wato in ka duba Bulgatu Saliki, to su ma sun ce wato lokacinta wato idan alfijir ya keto a ranar idi, wato domin ana so ne kuma in lokacin nan ya yi a yi marmaza a bayar da ita, domin mabuƙaci ya tafi idi yana farin ciki, ba sai ya tafi neman abin da zai ci ko shi da iyalansa ba a cikin wannan rana ta farin cikin dukkan musulmi. To saboda haka sai a taimaka wato a basu. An ce ana son a fitar da ita bayan bullowar alfijir gabanin sallar idi. Yawwa, to wannan shine lokatai da aka yi saɓani. Wasu ma sun ce za a iya fitar da ita da kwana 2 kafin ranar idi, amma a ajiye, an lissafa an ajiye, wato ba za a bayar da ita ba wato sai ranar idi. Sannan ya halatta a bayar da ita ga mabukata gabanin tafiya idi da biyaumin au biyaumaini faqat, inda na auri mu Malikawa, kaji a iya ba su. To kuma wurin rarrabawar ya halatta a raba kwano ɗaya ga miskinai, kamar miskinan biyu ne, ka iya raba kwano ɗaya, wannan mudun nabi guda huɗu ka raba musu ka ba su. Sannan kuma ya halatta ka tara kwanukan da yawa, ka cika buhu ma, ka ba wa fakiri ɗaya, mabukaci ɗaya, ka ba shi gaba ɗaya, saboda ina da iyalai ya samu ya ɗanci hankalinsa ya kwanta. Sannan ma malamai sun ce ya halatta ma a yi ƙima na kuɗinta, kuɗi a bayar, saboda shi wannan kuɗi da aka ba mabukaci ai zai sa ya wadatu gaburan roƙo, gaburan tafiya bara, wato a cikin ainihin wannan rana ta idi. To ‘yan uwa, wannan shine kaɗan kenan daga cikin hukuncin sallar, a hukuncin ainihin zakar fiɗiri. Illa dai abin da za mu lura da shi shine wanda duk ya san yana da wadata sai ya sakaci bai yi ba, to ba ta faɗi ba a kansa, tana nan ana binsa, domin ya ce wala tasqudu bi mudhi zamaniha. Sannan kuma wanda bai da wadata kada ya ɗora wa kansa wahala, an ce ta faɗa a kansa. Wanda malamai suka yi magana a ɓangare ɗaya shine wanda yake da ana ganin shi yana da ina da abin da zai biya, babu ne a ƙasa, babu a ƙasa, to shikenan wannan aka ce babu laifi, wato ya yi rance, wato ya biya. To a dunkule dai muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa kowa ikon abin da zai ci ya sha ya wadatu, har ma ya ba da zakar fiɗiri, wato a taimakawa mabukata a wannan babban rana ta idi. Sannan kuma an ce wato azumin mai azumi yana nan yana lilo a rataye har sai ya ba da zakar fiɗiri in yana da iko ya ƙi, yasa aka ce bata haɗu ba. To Allah ya ba mu iko. To bayan an fidda zakar fiɗiri sai maganar tafiya sallar idi. Idi idan gari ya waye an gama rabawa, to yana daga cikin sunna mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi akan duk wanda juma'a ta zama lalle a kansa. Suwaye juma'a ta zama lalle a kansu? Su ne wato kamar nau'i bakwai. Na farko ɗa, sai ɗa, ɗan nan kuma ba bawa ba, ya zama baligi mai hankali, baligi kuma mai hankali, ba mara hankali ba.
Sannan mazauni ba matafiyi ba shine idi ta wajaba a kansa. Kuma wanda daga wurin da za a yi idin zuwa gidansa bai wuce farsaki ba, wato mul 3. Sannan ana so wannan su kuma waɗanda ake so a yi wannan, an faɗi wanda ta wajaba a kansu. Shi sallar idi ta zama sunna mai ƙarfi shine namiji ɗa mai hankali mazauni wanda bai huce farsaki guda daga gidansa ba, wato zuwa masallaci, sannan kuma yana lafiya lau ba matafiyi ba. To wannan sunna ce mai ƙarfi a kansa ya tafi ya je sallar idi. Sannan wanda take kuma mandubi an so su yi ta shine wato bawa. In bawa ne sai da izinin shugabansa. Sannan akwai yaro, kaga shi bai balaga ba. Sannan akwai matafiyi wanda bai yi niyyar zaman kwana 4 a gari ba, in ya yi niyyar zaman kwana 4 shi ma sai ya tafi. Sannan akwai mace amma almutajalla, wacce ta tsufa, tsufan ya kai har ta zama gyatin, maza ba su da buƙata a kanta, to wannan za ta iya tafiya wato sallar idi. To har ma ƙaramar yarinya ita budurwa, amma ba wacce ta kai za a fitinantu da ita ba, maza za su fitinantu, in za ta jawo maza su fitinantu, to ita ba a yadda ta je ba, ba mandubi ba ne wato a kanta. Ya zama ma haramun wato ta halarci wato idi kamar yadda yake haramun ne ta halarci juma'a. Sannan sallar idi ana son yin ta cikin jama'a, kuma ita kifaya ce. In wasu suka je ba duk gari sai an tafi gaba ɗaya ba. To wanda kuma bai samu halartar sallar idi ba, ko ya zo ya tarar an yi, to ana so gare shi ya yi shi kaɗai, ya yi shi kaɗai, domin ba a so su tattara, makaruhi ne a masallacin su zauna su tattara su sake wani idin. To yaushe ake yin idi kuma? Ana yin sallar idi lokacin da nafila ta halatta, lokacinta ne, wato idan an sami wato fitowar rana da kuma isfari a ala, rana ta ɗaukaka gwargwadon in ka sa goron mashi za ka ga wato rana ta ɗaukaka. Wato lokacin da nafila ta halatta bayan bullowar rana da ɗaukakar ta gwargwadon goron mashi, to sannan za a yi sallar idi. Kuma sannan lokacinta ne za a yi ta yi, za in ba a yi ban an jima a yi har lokacin da rana kuma ta yi zawali, wato zawali shamsi an kabidi sama'i. To wannan kuma sai a dakata, wannan makaruhi ne wato a yi ta bayan rana, wato bayan rana ta yi zawali, ya zama ma wato kaga kuma lokacin da rana take bullowa a maza a yi shi ma wannan haramun ne, don ba a yin sallar nafila a wannan lokaci. Saboda haka har sai ta ɗaukaka sannan za a yi sallar idi. Sannan sallar idin nan kuma idan rana ta bullo ta ɗaukaka aka yi ta kamar yadda muka yi bayani, to ba a sallatar ta bayan zawal, lokacin sallah azhar, domin nan ya zama lifawati waqtiha, lokacin nata kuma wato ya tsere. Kuma ba za a rama ta ba a ranar da take bayan wannan, domin ita nafila idan lokacinta ya fice ai la yuqda, ba a rama ta in ba ragibatul fajr ba ko sai dai raka'atayil fajr. Sannan me ake so a karanta a cikin sallar idi? Ana so a karanta raka'a ta farko Fatiha da sabbi isma rabbikal a'la ko hal ataka hadisul gashiya a raka'a ta farko, duk wanda kai ku wannan mustahabbi ne, an so ne. A raka'a ta biyu ana so a karanta wadduha da kuma ko kuma wallaili. Sannan karatun kuma a bayyana ake yi, dukkaninsu mandubi ne a yi su a bayyane.
Sannan kuma sunna ne ga duk mai sallar idi yayi kabarbari a raka'a farko. Raka'a ta farko zai yi kabarbari guda shida, banda kabbara harama ta shiga sallar, in har ita ne kaga bakwai. In kuma banda ita an yi ta, to kuma za a zo da guda shida. Sannan a kowace kabbara daga wannan shida sunna ce mai ƙarfi a haƙƙin duk mai sallar idi, tun daga kan liman hammamu. Sannan ya ɗaga hannayensa kawai a kabbara harama, abinda aka fi so kenan, a ita ne zai ɗaga hannayensa. Har ma sun ce makaruhi ne a ragowar kabarbarin yi ta ɗaga hannu, a kabbara harama ne kawai zai ɗaga. Saboda haka kuma ana so kabarbarin su zamo a jere, sai dai gwargwadon yin mamu ya shiru, ko kuma gwargwadon liman ya shiru har mamu su faɗa. In ya ce Allahu Akbar, sai ya tsaya su faɗa, sannan sai ya faɗa su faɗa. To kaji. To idan kuma shi mai bin idin baya jiyo kabbara fa, to aka ce sai ya kardado. Baya jiyo limaminsa, to sai ya kardado. To kaji. To lokacin yin kabbara bayan kabbara harama za a yi ne fa gabanin fara karatu, gabanin fara Fatiha, sannan a zo a yi sura. An gane? To wannan haka za a yi bayan fara Fatiha, ai bayan kafin a fara Fatiha. To sai ya zamana kuma mutum ya mance gaburan kabbara, da ya kabbara harama sai ya mance, sai ya shiga karatun Fatiha. To me hukuncinsa? To aka ce in ya tuna gabanin ya ruku'u, to tun da bai ruku'u ba sai ya dawo ya yi kabarbarin, kuma ya sake karatun Fatiha da sura, kuma in ya gama ya yi sujjada ba'adi. Ta ji ta ma ane mata ba'adi. Idi ba. Wurin yin ba'adin, mutum ne ya mance, sai ina yin kabbara harama sai fara karatu Fatiha da sura, sai kuma ya tuna. To in ya tuna bai ruku'u ba, ya dawo ya kabarbarin a jere, ya sake karatun ya maimaita, kuma ya sujada ba'adi. Wannan wanda ya tuna kafin ruku'u kenan. Amma wanda ya yi ruku'u, bayan ya yi ruku'u, ina yin ruku'u sai tuna au bai yi kabarbarin ba, to kai da ya dawo, wajibi ne gare shi ya zarce cikin sallar, ba zai dawo ba. An gane? Ba zai dawo ba. Ya bar rukuni kenan, wato sai ya sujada kabali, shi kuma kabali ce ta kama shi saboda rashin kabarbarin nan. To wanda kuma ya bar kabara ɗaya fa, in ya kasance liman ne ko kuma mai yin idi shi kaɗai, sai ya mance kabara ɗaya. To in mai bin liman ne sai ya mance wata kabbara guda ɗaya, to wannan ba komai, liman ya ɗauke masa. Shi ne ya ce mukabbiran sittan siwal ihrami, wato yana mai kabbara shi daban da ta harama, wato har ita bakwai kenan. Saboda haka a cikin raka'a ta biyu kuma zai yi kabarbari biyar banda ta ɗagowa. Banda ta ɗagowa, in har ta ɗagowa ne kaga shida kenan. An gane? Shi yasa ya ce wasittatun tilwa bil qiyami, da shida a jere tare da ta tsayuwa. To shikenan, shi mai bin liman sai ya bayyana ya tauye a cikin kabarbarin limaminsa a raka'a farko ko ta biyu, sai ya ji liman ya tauye kabbara, to sai a maza a yi masa tasbihi. Sai kaga ina yi, sai ya dawo sai ya yi wannan kabbara. Saboda haka sai a bi shi. In bai fahimta ba, kuma mun sai ku yi kabbar wacce ya tauye, kan ku bi shi ruku'un, sai kun yi, sai ku yi ta. Kaga shi ma sai ya jiyo kenan, wato an yi ta. Saboda haka Sallar Idi sallah ce mai falala da gaske. An ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da farko tun daren idin ma, wato ya zo cikin hadisi a raya daren. Sannan za a fita idi ƙarami, abin da ake so na sallah wacce take ƙarama, ana so mustahabbi masu fita filin idi su cika cikinsu da abinci, domin ka san ka tafi idin baka azumi, ko kuma ka ci abin da ya samu, kadda ka tafi baka ɗan ci wani abu ba. Saɓanin idi babba wanda shi wato sai an dawo shi ne mustahabbi, kuma a fara da wani abun marmari, musamman abin da aka yanka daga cikin abin da aka yanka ɗin. Amma idi ƙarami ana so a fita wato bayan an ci wani abu. Sannan bayan wannan ana son mutum ya yi wanka, ya datse farce inda akwai, ya aske gashin wato hammata da na anasa, wato na marasa, wato yi tsafta da tsab tsab. Kuma ana so inda hali ya sa tufafi sabo, in kuma babu, wanda Allah ya bayi sai ya sa, kada mutum ya matsa wa kansa. Sannan ana so tun daga gida yi takabbara ko su yi takabbara har zuwa filin idi. Ita kabbaran nan fa ba ta tsaya kan wanda zai je masallacin ba, har mata da suke cikin gidaddaji su ta kabbara a gidaddaji. Da ko da mace tana cikin wato jinin al'ada sai ce ta wannan kabbara, kuma ta iya wankan ita ma ta sa kaya masu kyau don nuna farin ciki na wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ni'imta ta da samun wato wannan rana babba, ranar idi, wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala yake turo mala'iku su tsaya ala afawahi sikaki, wato a bisa gefunan tafarkuna, hanyoyin tafiya da hanyoyin dawowa daga idi, duk an ce akwai mala'iku da suke rubuta wanda suka tafi da suke rubuta wanda suka dawo. An ce yana daga cikin hikimar da malamai suka gani cewa ana so a bi ta wannan hanya in an gama idi kuma a canza hanya, samun shaidar mala'ikun hanyar tafiya da kuma samun shaidar mala'ikun hanyar dawowa. Wannan yana cikin hikimar haka. Ko kuma a'a, samun in Allah ya hore ma abin da zaka bayar sadaka, to mabukatan wannan hanya ta tafiya su samu, mabukatan hanyar dawowa ma wato su ma su samu. Ko a'a, abu na uku, za a ga yawanmu, yawan musulmi da kwarjininsu. Saboda haka maƙiya musulunci da ke wannan hanya ta tafiya za su gani yawanmu da kwarjininmu, za a yi shakkar a taɓa mu. Haka na hanyar dawowa su ma za su ga haka. To wallahu alam. Kuma ana so in an je idin nan ba a yin nafila, kabbaran nan ita ake ta yi, wato sai a zauna a yi ta yin kabbara. Yasa ma a nan ne muke kira ga wato kafofi masu ƙoƙari na yaɗa labarai da abubuwa irin na alheri na idi da suke taimakawa musulmin da suke nesa ko mata da suke gida, to muna kira gare su da su dinga sa kabbara, ko ɗaya daga cikin musu masu gabatarwa ya dinga yin kabbara, zai tunasantar da wanda ya mance. Ko da dai suna tsare-tsarensu, wane ya shigo, wane ya zauna, to a dinga samun ɗan minti ko 'yan mintoci kuma sai a kabbara, sannan sai a ɗora wato akan wannan tsare-tsare. Sannan yana daga cikin falalar idi, kamar yadda muka faɗa, ana raya daren idi, tunda ya zo a cikin hadisi, wanda ya raya darare guda biyar, aljanna ta wajaba gare shi da falalar Allah. Man ahaya layaliyal khamsa wajaba lahu aljanna. Wanda ya raya darare guda biyar zai samu aljanna insha Allah. To idi ƙarami da babba suna ciki, juma'a na ciki, Lailatul Qadr na ciki, gashi nan daren juma'a yana ciki. Saboda haka daren nisfu sha'bana yana ciki. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya sa a yi idi lafiya, a gama shi lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadojinmu, ya karɓi azuminmu, ya sa muna cikin waɗanda aka ‘yanta a wannan wata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya yaye ƙunci da tsanani da takura, zafi na gari da na ajihu. Allah ka yaye. Allah ka buɗawa 'yan kasuwa, masu sana'a, Allah ka taimaka musu. Wannan gidan rediyo na gidan talabijin da rediyo na Rahama, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka shi. Allah ya saka wa ita shugabar gidan Hajiya da ma'aikatanta da alheri. Allah ya daɗa ɗaukaka wannan gidan rediyo. Kuma muna miƙa ta'aziyyarmu ta rasuwar ɗaya daga cikin masu yaɗa labarai na wannan gidan talabijin na Rahama, wato Malama Zainab, da ta gabata zuwa ga Allah a cikin wannan wata da ya gabata na Ramadana. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa tana aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.